Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa ta wannan kafa ta Africa TV 3, a kuma cikin wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan 5, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 13 ga watan 1 miladiya 2019. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a cikin wani sabon shiri. To kuma dama akwai ƙala'in tambaya ɗaya ko biyu wanda wato na tashi da su a jiya ba a tattauna su ba, da kuma ƙarin waɗansu da ke akwai, wanda dama can adatan akan fara da abin da ke akwai hannu ɗin na tambayoyin masu saurare na text messages da suka turo kamin fara shigowa kiraye-kirayensu. Mai tambayin Malam Muhammad Annur yana cewa, wato menene hukuncin kyautar mutumin da ke da dukiya ta haram, kuma mutum ya tabbatar da cewa dukiyar tashi haramtacciyar dukiya ce, wato ya ɗauki wani abu ya ba mutum bayan kasancewar an san hanyar da yake samun kuɗin ba halattacciyar hanya ba ce ba, shin ya halatta mutum ya karɓa? To maganganu ne ga sunan da dama da fahimtoci na malamai akan kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza utita shay'an min ghairi an tas'al fakulhu wa tasaddaqa bi. Ya faɗa ma Umar ɗan Khattabi wannan maganar sadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Umar wata kyauta, Umar ya yi nauyin hannu bai karɓa ba. Annabi ya ce ka karɓa, ya zama bai karɓa ba. Ka karɓa, ya zama bai karɓa ba. Ya ce me yasa? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gargadas akan maganan wato yawan miƙa hannu ana karɓa, wato kan maganan wancan hadisi na Hakim ɗan Hizam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba kai ka roƙa ba, idza udita shay'an, in aka baka wani abu bi gairi an tas'al, kun ba kai ka ce a baka ba, ka karɓa, fakulhu, ka ci abin nan, wata sadaka bihi, in yayi rara haka sadaka. To a nan ana maganan misali kyauta ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Umar, wanda an tabbatar da cewa abin nan wato halattaccen abu ne. To saboda haka in mutum ba shi ya roƙa ba ga abin da yake kyauta ce kuma yana da natsuwa akan ta, sai ya karɓa. Amma kuma ga wani abu na rashin natsuwa ya taso na cewa dukiyar ba halattacciya ba ce ba. To malamai sun kasa wato dukiyar da bata halatta ba ga mai ita kashi biyu, wato dukiya ta haram tsantsagwaron haram, da kuma dukiya ta haram wacce take ba tsantsagwaron haram ba ce ba, haram ce mai sauƙi. Dukiyar take tsantsagwaron haram ce da malamai suka ce lallai bai kamata duk mai tsantsani wani mutum ya ɗauki dukiya irin wa an tabbatar da haka kuma shi ya sani, ba zargi yake ba tuhuma ba. To tsantsagwaron dukiya ta haram bai kamata ba ga mutum mai tsantsani ya amsa ya ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu lahmin nabata bil harami, ko a wata ruwayan kullu lahmin nabata bi suht fannaru aula bi. To dukkan wani tsokan sabon tsokar jiki da ta buga daga haramun, wuta sai ta ci wannan wato tsokar jikin. Don haka cin haram fitina ne. To amma haram wacce take Wato haram ce tun daga asalin dukiyar. Mutum ne an san ɗan fashi da makami ne, ɓarawo ne, dukiyan tun asalinta ba tashi bace ba. Asalin dukiyar ba tashi bace ba. Dukiya ce ta haƙƙin waɗansu mutane da ƙila ma idan shari'a ta gano shi ko hukuma ta gano shi, za a iya karɓe wannan dukiya a ba da ta wajen mai ita. Ƙila ma ana kotu ana tattauna wannan haƙƙi ba nashi ba ne ba. To irin wannan haram ɗin in an ba mutum ita kar ya karɓa. Amma akwai dukiya ta haram wacce take ita haramun ce ta yadda take yaɗuwa, amma asalin jallin da uwar dukiyar, ra'asu mal na dukiyar na mai shi ne. Misali, mutumin da ke da jalli mallaka shi ne, ba wani wanda ke bin shi bashi, bai cuci kowa ba, amma dakon giya yake, dukiyar na karuwa, amma riba yake ci, dukiyar na karuwa, ko kuma yana wani nau'in kasuwanci wanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Akwai nau'ukan kasuwanci kamar guda 18 wanda ke dukkan su haramun ne, irin bai a nufi bai atin, bai'ul urbun, bai'u ma laysa indak, bai'ul gurur, duk irin wannan nau'in kasuwanci haramtaccen kasuwanci ne, amma kuma asalin dukiyar ta mai shi ne, illa dai yadda take yaɗuwa haramtacciyar hanya ce. To wannan dukiyar wadda ko da mutum misali wato ya tuba ya nisanci wannan ɗabi'ar da yake yi, ba za a buƙaci ya ɗauki wannan dukiya ya ba da ta ga wani ba da suna haƙƙin shi ne. In ya tuba zai nemi gafara Allah ne akan abin da ya ba daidai ba na cin riba, akan abin da ya ba daidai ba na dakon giya, akan abin da ya ba daidai ba na haramtaccen kasuwanci. Sai nemi gafara Allah, shi kenan ya shirya da mahaliccin shi, kuma dukiyar nan da ma mallaka shi ce. To irin wannan dukiyar in an ba mutum zakarta ko kyauta daga cikinta yana buƙata, zai iya karɓa ya ci. Amma waccan dukiya da aka san mai ita tun asalinta ba tashi bace ba, ba mallakar shi bace ba, ko da mutuwa ya gadar ma 'ya'yan shi da ita, shari'a ta kaya ko kuma hukuma ta gano shi, za a karɓe abin nan ko bayan bashi raye, a mai da haƙƙin ga mai haƙƙin. To irin wannan tsantsagwaron haramce wadda ya kamata kowane mutum ya nisanta. Lallai haƙiƙa wato hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗa cewa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umurci muminai, ya umurci muminai da wani abu muhimmi wanda ya umurci manzanni su masu kiyaye shi. Mene ne wannan? Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku jama'an manzanni, ku ci daga halak, ku ci daga halak sannan ku iya yin aiki na ƙwarai. To irin wannan umarni da Allah ya ba manzanni, to kuma ya ba muminai shi, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku wanda suka imani, ku ci daga halattattun abubuwa da muka yi muku arziki da shi, sannan ku bauta ma Allah in dai da gaske ne kuna son in kun bauta ma Allah ya karɓa muku wannan bautar. Da haka wannan tambaya ta yi ma'ana ƙwarai. Duk mutumin da ke so ya gama lafiya, ya samu kyakkyawar dangantaka tsakanin shi da mahaliccin shi, dole ya nisanci gurɓata, dole ya nisanci mugun abinci. Domin wannan faɗa da Allah ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, in kun ci halak sannan ku gode wa Allah komin karanta abin nan, in dai da gaske ne kuna bauta ma Allah kuma kuna son ya karɓa. Cin halak shine sharaɗi ga amsa addu'ar bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum can ash'as akbar ya tsuli safar, ga shi cika sufofi, ga shi ya zama hargitsatsa, ya mutse, ya wahala. Wata sifa ce wadda wato idan mutum ya yi addu'a yana yi za a karɓa saboda yanayin da ke ciki. Kamar yadda Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakashifu su, wane ne ke amsa ma wanda ke matse addu'a idan ya kira shi kuma ya kuranye mugun abu? A ilahun ma Allahi, yanzu akwai wani abin bautawa tare da Allah ko kuma koma bayan Allah din ba Allah ba? Babu. To ashe wanda ke matse, wanda ke cikin halin tashin hankali ya cika sifa irin ta Allah ya karɓa mashi. To amma shi gashi wannan an ambace shi cikin halin hargitsa din, amma ya ɗaga hannayen shi sama yana addu'a, ya Rab, ya Rab. Annabi ya ce anna yustajabu la, ta ina Allah zai karɓa masa wannan addu'a? Ta yaya? Ya annabin Allah, me ya faru Allah ba zai karɓa masa wannan addu'an ba? Ya ce mat'amuhu haram, haram yake ci, wa mashrabuhu haram, kuma haram yake sha, Wa malbasuhu haramun, kuma suturar shi haram ne. Wa qad guziya bil haram, kai ma wato iyayen shi sun wato rene shi da haramun ne. Kaga wannan haram ta shiga tsakanin shi da wato dangantaka ta yi kyau da mahalicin shi. Da haka hakika mutumin da ya gurɓata wato cikin shi, ya gurɓata jikin shi da cin haram, ba shakka ya sa wani bauni shasi'i tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ba ma wannan ba, ya ƙwari iyalin shi, ya ƙwari zuri'ar shi, ya ciyar da su da mugun abincin da su ma abin zai iya shafa su. Don gashi an ce wa qad guziya bil haram, shi ma ubannin shi sun rene shi da haram, kenan abin zai iya shafa shi. Don haka kamata ya a samu halattattar dukiya a ba 'ya'ya su karatu, halattattar dukiya a ciyar da su, halattattar dukiya a sutar da su, don Allah ta'ala ya sa musu albarka a cikin rayuwa. Don haka idan dukiya tun asalinta haramun ne aka ba mutum kyauta ciki, kar ya karɓa. Amma idan asalinta halak ne, zufan mai ita ne, sai dai me wato yadda yake yaɗa ta, yadda yake kasuwanci da ita, hanyoyin ne haramtattu. To wannan in an ba mutum yana cikin buƙata zai iya karɓa. Haka malamai suka faɗa. Wannan maganan tana nan cikin littafin wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wato Zadul Ma'ad, da yake magana kan irin wato taka tsantsan da ya kamata a samu mutanen kirki sun yi kamar sha'anin me za su ci, me za su sha, kuma me za su rufa na sutura. To Allah ya samu dace. To sai mai tambaya ta biyu na cewa hukuncin mutumin da dabba shi wato ta kashe wani, wanda misali san shi ko raƙumin shi ko dokin shi ya farmaki wani mutum ya kashe shi, menene hukunci? Babu kowa akan dokin, babu kowa akan san, hakanan dokin ya zo ko kuma san ya zo ya tuni wani ko ya tunkuyi wani ya kashe shi. To zahirin magana abinda malamai suka ce, wato mutumin da dabba shi ta kashe wani, babu wani abu a kan shi na wato biyan diya ko kuma biyan wato wani haƙƙi ko kuma yin azumi ko wani horo, sai kau in an bincika an gane akwai sakaci, to wannan sai shari'a ta dubi abin da ta gani na tsawo da faɗi da girman wannan sakakin nashi. Haka nan katangar da ta faɗo ta wani mutum, in dai ba dama can ya yi sakaki ba, ba a matsayin tsotsai dai wani zai wuce katangar mutum ta faɗo ta buge wani. To shi ma wannan kamar yadda malaman fiqh suka ce, wato aljidaru hadarun, albi'iru hadarun, waddawabu hadarun, wato bango in ya buge wani mutum ba wani hukunci a kai. Rijiya da wani mutum ya tona wani ya zo ya fada a ciki ba wani hukunci a kai. Hakanan dabbar da aka sako ta za ta wajen kiyo ba a kan sakaki ba, yadda dai aka saba sako ta, ta zo ta tunkuye wani, shi ma ba wani hukunci a kai. Sai kau kamar yadda na faɗa, in an samu wani abu wanda yake sakaki ne mai sunan sakaki, kuma an gan shi ƙarara wajen wato mai dabban nan ko mai rijiyar nan ko mai bangon nan ko kuma mai dakalin nan ko mai wannan gini ɗaki ko wani abu makamancin wannan, in an ga sakaki to sai a yi hukunci. Shi kuma hukuncin yana nan a cikin babin tahaziri irin wannan, tunda shari'a bata keɓe wani abu ta ce takamaimai lalle ai kaza ba. To wannan sai shari'a ta duba da faɗi da tsawo da girman sakakin da ya yi mai hukunci a kan shi. To Allah ya samu dace. To sai tambayar Malam Muhammad Sadis daga Jaba, Najeriya. Shi kuma yana magana cewa wato mutumin da ya riƙa ganganta ƙarya, ya zauna cikin jama'a ana magana shi ya san ƙarya yake, kuma dukkan jama'a sun san cewa ƙarya yake, kawai don a yi dariya ya yi ta zuba maganganu irin na ƙarya. Kalmar azaba ta tabbata ga irin wa'annan mutane. Wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wani mutumin zai kirkira abu ya rubuta shi, rubutacce ƙarya ya rubuta, ko ya kirkira ya faɗa kawai don ya nishaɗantar da mutane ya burge su dariya. Allah ya ce kalmar azaba ta tabbata ga irin wannan mutanen. Ƙarya mummunar ɗabi'a ce. Allah subhanahu ta'ala ba ya son ƙarya. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗa cewa daga cikin Ɗabi'un da ya fi tsana a duniya, wato ɗabi'a ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri da jama'ar da Allah ya haɗa su da shi iri-iri, da munafukai da fasikai da sauransu, amma taron Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta yin tsawo da maƙaryaci. In Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci mutum maƙaryaci ne, tarayyar su ba tan tsawo. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, muna da tambaya ne.
Na'am, ina jin ki Malama Husaina.
Na ce idan irin saurayi yana neman yarinya.
Eh.
Suna nan dai ana zuwa ana zuwa zan.
Eh.
Ana zuwa ana dai ana magana haka, irin an sa lokaci sai dai zai ɗan yi shekaru haka.
Na'am.
An sa irin lokaci haka sai ya ja ɗan lokaci.
Na'am.
Ana tare.
Na'am.
Sai aka samu akasi. Sai aka samu akasi wani ya zo ya aure ta. Shin sai an biya shi abubuwan da yake ɗan kawowa na insani?
Na'am. Sai ya zamo yana ta ɗawainiya, yana hidima, kuma sai Allah bai hukunta ya aure ta ba, kuma akwai 'yan waɗansu abubuwa da ya babbada.
Eh.
To Malama Husaina, insha Allah za mu tattauna wannan. Za mu tattauna insha Allah.
To mun gode malam.
Madalla, Allah ya taimaka. Allahumma amin. Saboda haka wato ya kamata ga musulmi na ƙwarai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kame harshen shi daga ƙarya. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi wato ya yi gargaɗi. Abubakar Siddiq Allah ya ƙara masa yadda a wani hadisi wanda wato Abu Dawuda ya ruwaito shi, ranar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wani wurin tsayawa cikin masallaci, ya ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya wannan wuri yana gargaɗin al'umma, yana kira, yana cewa wato ku nisanci, wato ku yi ƙoƙari ku kamanta al'amari na biyayya ga Allah shine birri, domin wato ku kasanci gaskiya, ku zama abota gaskiya, domin gaskiya tana tare da bir, da bir da gaskiya kuma suna cikin aljanna. Kuma ku nisanci ƙarya, domin ƙarya tana tare da wato fujur. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na Malam Aliyu.
Na'am, barka da yamma.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bisa ga tambaya da aka abin nan na farko da aka fara maganar ta na farko kan wannan kyauta, karɓan kyauta.
Na'am.
Da yake so ko samu ƙarin bayani.
Na'am, kamar ya Malam Aliyu?
Na'am, akwai wasu Ma'aikata na Manya-manya ko wanda suke a cikin gwamnati sukan zama sun kai wani level inda kasan dai sun samu abun hannu.
Ina jin kamar Aliyu. Assalamu alaikum. Na ina jin kamar Aliyu. Ma'aikatan gwamnati sun kai wani matsayi.
Na aiki ne za ka samu abin da suke da shi din bai kai a ce sun tara shi ba.
Na'am.
So shi yanzu irin wannan za ka zo ka same su da wasu dukiya wanda in aka bi hakikani aikin nasu bai kai su tara wannan dukiyan ba, amma ga sunan yanzu suna da shi a ƙasa.
Na'am, kamar dai akwai zargi ko tuhuma akan abin da suke da shi.
Yawwa.
Amma ba a da tabbas cewa wannan abu nasu haramun ne ƙararraga ta.
Na'am, na'am. Don a ce kana ɗaukan ko 30,000 wata, to sai aka ga kana harkoki wanda ya fi na wannan, kuma ba wani kasuwanci kake yi ba, wannan aikin da kake yi.
Na'am.
So su yanzu irin wannan akan iya a karɓi wani abu wajensu, kamar yadda ɗazu aka ce wancan, tunda ka fahimci cewa ita dukiyar ta haramun ne, ba za ka Karɓi wani abu ba sai dai idan ya zama akwai matsi.
To insha Allah Malam Aliyu, za mu tattauna wannan insha Allah.
Na'am.
Za mu tattauna insha Allah. Na'am. Saboda haka iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al birr aw yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Ku nisanci ƙarya domin ƙarya tana kai mutum ga fajirci, fajirci kau yana kai mutum ga shiga wuta. A wani hadisi din da annabi ke cewa wala yazalu rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaba, wala yazalu rajul yasdiq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum bai gushewa yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya har sai an rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah. Shikenan wannan quench shike kawai abin condemn wanda aka riga aka rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah ya zama condemn. Nagarta wajen shi kuma da sai dai ya gani wajen wani, sai kawai abin da hali yayi in ya miƙe yayi tuba ga Allah taubatan nasuhan. Mutum yayi ƙoƙarin gaskiya, yana ƙoƙarin kamanta gaskiya har a rubuta shi mai gaskiya a wajen Allah, to wannan fa ya rabauta, ya rabauta. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Haƙiƙa wanda yake alkhairin shi ya gabata wajen Allah, Allah subhanahu wataala ce to haban da butulci, sharri ba zai zo kuma ya shahi ma alkhairin shi ba. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, wanda alkhairin su ya gabata, kyakkyawan abin su ya gabata a wajena, ulaika anha mubaduna, wannan kam muna nisantar da su daga wuta. La yasma'una hasisaha, ba sa jin ko motsinta, wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna, suna cikin abin da ransu take so a dawamar da su cikin aljanna. Da haka mutum ya samu shaida ta farko a wajen Allah cewa hadha siddiqun, wannan mai gaskiya ne, shikenan aikinsa yayi kyau, abu yayi daɗi. Da haka wannan mutumin mai yawan ƙaryace-ƙaryace cikin maganganun shi don ya ba mutane dariya, don a saurare shi, don ya samu kuɗi, wannan fitina ta girma. Ina tausaya ma mutane da ake zaburar da su yanzu a cikin waɗansu gidajen rediyoyi ana wato ƙirƙirarrun labari. Mutum ya ɗauki alƙalamin shi ya rubuta ƙarya tsantsagwaranta, ya ɗauki wani labari ya gwada wai kamar an yi, wai gargaɗi yake so ya mutane da wannan. Yana son ya kira mutane cewa wato wai su ba halin banza su yi na ƙwarai ko su yi kaza, sai ya rubuta wani abu yana nufin kiran jama'a yake zuwa ga wani abu na alkhairi, alhali abin nan wato ba a yi shi ba, ba a yi wannan abun ba, wato abin bai faru ba, labarin ƙirƙirarre ne na ƙarya ne. Wannan masiba ne, kuma ana rubuta shi cikakken makaryaci a wajen Allah subhanahu wataala. In zai gargaɗi, ya yi gargaɗi da gaskiya, ga alƙur'ani nan. In zai gargaɗi, ya yi gargaɗi da gaskiya, ga sunan ma'aiki nan rubutacciya, duk abin da ke cikinta gaskiya ne ya faru. Alƙur'ani duk abin da ke cikin shi gaskiya ne ya faru, kuma ya ishe mu a matsayin abin za a yi wa'azi da shi, ba sai mutum ya zauna ya kurara ƙarya ba. Saboda haka a yi hankali yan uwa musulmi, a yi hankali ƙwaran gaske. To bari mu tafi ga tambayar Malama Husaina da take maganan wato da take maganan akwai wato wani saurayi misali da ya nemi auren yarinya, to kuma aka yi ta tafiya an daɗe tare, daga baya Allah bai hukunta ya aure ta ba, ya zama akwai kyaututtukan shi da ya kawo gidansu yarinyar. Me ya hukunci? Mun dawo hutun rabin lokaci insha Allah ta'ala za mu tattauna wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Hutun rabin lokaci ya riske mu muna tattauna maganan Malama Husaina daga Najeriya akan wato wani saurayi da ya nemi wata budurwa aure, kuma suka daɗe tare ana soyayya, ya yi mata kyaututtuka, kuma Allah bai nufa ya aure ta ba. Shin wannan haƙƙi za a maida shi? To abin da ke girma da muruwa da cancanta wajen wannan saurayi, ya yi haƙuri ya yahe wannan haƙƙin gaba da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi irin wannan magana ga mutumin da ya zauna da wata mata ya aure ta, kuma daga baya rabuwa ta kama. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kada ya karɓi wani abu wajenta bayan kuma sun so juna, kuma sashensu ya keɓanta da sashe. Da zai bari shi ya fi soyuwa saboda gaba da yawa. Amma in ya nemi a bashi, to wannan abu haƙƙin shi ne, kuma iyaye da ita kanta wadda ya nema lallai ne su maida mashi haƙoƙan shi da ya nema wanda ya basu. Abin da ya sa ya ba da bai wakana ba, abin da ya nema bai samu ba, da haka ya nemi a maida mai haƙƙin shi, za a maida mai haƙƙin shi, kuma haƙƙin shi haƙƙin shi ne, idan ba a bashi ba kuma yana bin wannan haƙƙin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Muhammad Nura.
Salam. Na'am.
Ina gajiya?
Na'am. Na'am, barka. Ina lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Ina tambaya.
Na'am, ina jin ka Malam Muhammad Nuruddin.
Na'am. Ranar nan na ji an ba da wata fatawa, aka ce matar da aka saki a lokacin da take jinin haila.
Matar da aka saki?
Ba ta saku ba.
Na'am.
To nake matar da aka saki tana lokacin take jinin haila.
Eh, matar da aka saki ba ta cikin tsarki.
Ba ta cikin tsarki.
Eh.
Aka ce kamar sakin bai yiwu ba kenan.
Na aka ce kamar sakin bai yi ba.
Aka ce sakin bai yiwu ba kenan, sakin ba a sa cikin lissafi.
Na'am.
To shi nake neman ƙarin bayani.
To insha Allah Malam Muhammad Nuruddin za mu tattauna wannan.
Na'am. Alhamdulillah.
Saboda haka wato wannan haƙi ma dama ya neme shi a maida mashi. Amma dai abin da ke muru'a da kuma abin da ake ce gaba da yawa, to ya kamata irin wannan mutum ya haƙuri ya kau da kai, saboda shi ne cancanta, shi ne cancanta. To Allah ta'ala ya samu dace. Sai tambayan Malam Aliyu ya ce misali mutumin da yake aikin gwamnati kuma an san albashin shi kaza yake karɓa, sai gashi yana ɗan su hidindimu, albashin shi misali 30,000, amma yana waɗansu harkoki da sun haura abin da ake ganin misali shine haƙƙin shi abin da yake samu. Shi in ya ba da kyauta za a karɓa? To ni dai abin da ke ba da shawara shine a kyautata zato ga shi wannan mutumin, kada a sa tuhuma gare shi. Tunda misali in yana can gefe yana wani abu da dukiyar tashi misali, tunda har gashi an ga yana wata hidima yana wani aiki da kila za ya cire wani abu na zargi. To kila ko ya ɗauki shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana alƙasadu fil faqri wal gina, wancan abin da manzon Allah ya faɗa a wannan hadisi na Imam Tabarani, wato thalathun mubiqatun ko muhlikatun, thalathun munjiyatun, aw thalathatun muhlikatun, thalathatun munjiyatun, thalathatun kafaratun, thalathatun darajatun. Cikin wato munjiyatun din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa mutum ya zamo yana da qasd fil faqri wal gina, yana tattali a cikin halin talauci ko halin babu, yana ƙoƙarin rizabin abin da yake samu a rayuwa. To ƙoƙarin rizabin nan, assalamu alaikum.
Ayu alaikum salam malam.
Na barka da yamma.
Masha Allah, malam ina muku fatan alkhairi.
Amin Malam Muhammad Nazifi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Masha Allah. To Malam Muhammad Nazifi wai tasa ta katse, ya ƙara abin nan. Saboda haka wato in an samu wata 'yar kafa da za a yi mai kyakkyawan zato a karɓi wannan kyauta, sai a bi wannan kafa a yi mai kyakkyawan zato a karɓa. In ba wata kafa, ka san shi sarai, ka san shi sarai wannan haƙƙi ba nashi ba ne ba, kar ka karɓa. Kar ka karɓa in dai ya tabbata cewa hanyoyin nashi ba masu kyau ba ne ba, to kar ka karɓi abin da zaka je ka ciwo kanka, abin da tabbas zai zama wato wani shamaki ne tsakaninka da mahaliccinka. Zaka ta neman yadda Allah subhanahu ta'ala da wannan mugun abinci da ka sunkaka a cikin cikinka, baka samu Allah ta'ala ya karɓe ka ba. Sai tambayar Malam Muhammad Nuruddin da yake magana cewa wato ya ji an ce matar da aka saki wato bata cika, tana cikin jini, bata yi tsarki ba, mijinta ya sake ta, wannan saki bai yi ba. Haka ne, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya umarci Abdullahi dan Umar ya mai da matar shi da ya saka saki a cikin halin ba na tsarki ba. In akwai sauran igiya zai maida ta, ya maida wannan mata. Wannan saki ya riga ya afku, kuma za a ƙirga shi a cikin sake-saken da ya yi ma matar. Amma duk da hakan, in magabacin shi na kusa ko kuma alkali ko hukuma za ta sa shi cewa wannan mata da ya saki tana jini, ya yi saki na bidi'a, kuma sakin ya afku ya tabbata, za a ƙirga mai yanzu sakin ya saki matar shi saki ɗaya. In ya maido ta, saura igiya biyu za su zauna a kanta.
Hello.
In ya sake ta ne a saki na uku, to wannan kuma shikenan ba zama tsakaninsu, kuma ya saɓi Allah.
Assalamu alaikum. Yawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda haka wanda ya saki matar shi tana al'ada ya yi saki na bid'a, ya saɓi mahalicci a cikin sakin, kuma sakin ya afku ya tabbata, ba yanda za a zare shi daga cikin ƙirgar sake-saken da ya yi sakamakon ya yi saki irin na bid'a. Illa dai ya saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai ce a yi saki ba ba a cikin tsarki ba. Amma zahirin magana za a ƙirga wannan saki cikin wato ƙirgar sake-saken da ya ma wannan matar. Allah ya sa mu dace. To sai Malama Maryam daga Jamhuriyar Niger tana magana cewa wato tana neman shawara tsakaninta da mai gidanta, dangantaka ba ta da kyau. Ta ce rabanta da ya mata magana mai kyau, rabanta da ta zauna ta yi fira da shi, rabanta da ya mata wata magana ta girmamawa ko kwantar da hankali tun tana amarya. Baya kula ta gaba ɗaya, baya fira da ita, baya sabke haƙoƙanta na kasancewar shi miji ita mata. To wannan menene hukunci gare shi shi sannan kuma ita me ya kamata ta yi? To in fara da ita Malama Maryam, ki yi haƙuri. Rayuwa ta duniya jarabawa ke cikinta da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi min khati'atin. Wato jarabawa ba ta gushewa akan mumini, akan karan kanshi Allah ya jarabe shi, akan zuri'ar shi Allah ya jarabe shi, akan dukiyar shi Allah ya jarabe shi, har sai ya haɗu da Allah wal hali baya da wani wato laifi da yake da shi face Allah ya goge mashi da wannan jarabawa da Allah ya mashi.
Assalamu alaikum.
Don haka assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka muku alheri.
Malam Sulaiman.
Suleiman da kan kuna lahiya mala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka muku alheri. Malam, tambaya na mutumin da ke kasaru.
Mai kasaru.
Eh, yayi kasaru, yayi jam, ya gama azhar da la'asar.
Na'am.
To da ya gama azhar da la'asar shina cikin tahiya na da ya yi tahiya ya taho, ko da ya zaka ga garin shi.
Na'am.
Garin da zai zama nashi.
Eh.
To lokacin la'asar ban yi ba. Alhali can ya yi jam'i ya gama azhar da la'asar.
Eh.
To in ka zo nan ga gida kana iya sake la'asar, kana iya sake a koko da ya waccan ta isan ma?
Na'am.
Shi ne tambaya.
To insha Allah Malam Suleiman za mu tattauna wannan. Masha Allah. Saboda haka wato kenan a Malam Muhammad Nuruddin, a Malama Maryam, yana da kyau ki sa haƙuri. Idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Idan Allah na son yana son bawa sai jaraba shi don ya ji me zai ce. Sai ma idan Allah na son bawa tukunna yake jaraba shi. Ashe son ne yake kawo jarabawa. Wannan kau babbar jarabawa ce wanda kike zaman shi, wanda kike ƙarƙashin shi, ya zamo haƙoƙan da ya kamata ya baki na zamantakewa baya baki, jarabawa ce ta Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya thumma al-amthal fal amthal hatta yubtala ar-rajul bi qadari imani. Wanda Allah ya matsa ma a cikin jarabawa cikin jama'a duka ba kama annabawa, sannan kutankucin su, sannan kutankucin su, sannan masu biye musu a wajen imani. Kai haka dai Allah ke jaraba mutum daidai gwargwadon imanin shi. Ashe imanin shi ke sa jarabawa. Annabi ya ce hatta shaukatu yushakuha, kai har kaya da mutum ke takawa fa, kaya da mutum ke takawa, Allah ta'ala na bashi lada ta wannan ya taka kayan. Musamman ma a samu in mutum ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin damuwa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in sun shiga wata damuwa sai su ambaci wannan kalmar. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma ula'ika humul muhtadun. Wannan su suke samun wasu salatoci daga Allah subhanahu ta'ala, kuma su ne shiryayyu. Ko ula'ika lahum nasibu mimma kasabu, wato ula'ika alaihim salatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Su ne Allah ke masalati kuma su ne shiryayyun mutane wanda in wata musiba ta same su sai su mai da abun gaba ɗaya wajen Allah. Da haka ki yi haƙuri, wanda duk ya yi haƙuri bai ci amfanin shi ba, ɗan kaɗan ya yi da yawa. Fasbir wa ma sabaruka illa billah. Yi haƙuri in kai ba don kowa kai ba sai don Allah. Ina kira ga shi mai gidanki, in Allah ya sa yana ji na, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Lallai haƙiƙa amana wani abu ne mai girma. Ya ɗauki amana babba kuma Allah ya damƙe shi, ba inda zai wato karkata wannan amana ta zarta face ya ɗauki wani babban nauyi. Shi yasa ma ya tara mutane don su yi shaidar wannan amana da za a ɗaura mashi ranar ɗaurin aure. Ya tara mutane dubbai ko ɗaruruwa don su zo su shaidi abin da liman ya faɗi sai za a ɗaura aure. Wance ta zama matar wane daga yau, ciyar da ita da shayar da ita da sutar da ita da ba ta wurin kwana da karantar da addini da dukkan ɗaukar nauyi ya tashi daga wuyan mahaifanta ya koma bisa kafaɗar wane. Jama'a kun shaida? Eh, mun shaida. Ina wakilin wane? Gani. In ka je ka gaya masa cewa yanzu gaba ɗaya alhakin wance ya koma bisa wuyan shi, shine mas'uli akan duk abin da ya shafi kwantar mata da hankali da girmama ta da girmama iyayenta da yi mata sutura da duk abubuwa aka ambata. Ya ce ya ji ya gani. Aka zo ya tozarta wannan. Lallai haƙiƙa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la khuluqa lahu. Babu imani ga wanda ba shi da amana, kuma babu addini ga wanda bai da ɗabi'u. Mutumin zai ɗauko amana ya raba mace da gidansu, ya raba ta da 'yan uwanta, ya raba ta da iyayenta, ya cire ta akan wani ɗan ƙanƙanin abu da ya ba da na sadaki, alamun ce mashi da ƙauna da so da iyayenta suke yi mata, ya ɗauke ta gaba ɗaya ya kawo ta gidan shi ya ta wulaƙantawa. Wannan ha'inci da yawa yake, wannan ha'inci da yawa yake. Kuma mai irin wannan halayya adashe ne yake zubawa, zai kwasa, ai zai haihu, ai shi ma zai haifi ya. Kuma ba yadda za a yi sai ya roƙi Allah ma ya raba, ya taimaka mashi ya raba shi da yar ta bar gidan. Tunda in ta yi overstaying shekara 20 ba ta yi aure ba, ya shiga tashin hankali. 20 da kaza ya fara roƙon Allah ya kawo mashi wanda zai raba shi da ita. A raba shi da ita kuma ƙarshenta ya zamo shi ma wato wani abu ya faru gare shi akan yar tashi wanda ba zai ji daɗi ba, irin yadda yake mai yar wani. Don haka ya kamata mazaje su ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah gaba ɗaya game da abin da yake haƙƙi ne da nauyi na iyalanmu. Lalle haƙiƙa Allah subhanahu ta'ala zai tambaye mu wannan amanonin, kuma za mu amsa tsakaninmu da shi da ba mai tafinta ba mai shiga tsakani.
In takaita nasihohin nan guda biyu, ina ƙara jaddada maki Malama Maryam, ki yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki zai iyakance maki abin insha Allah. Tambayar Malam Sulaimanu ya ce mutum ya tafi tafiya anguwa, sai ƙasaru ta kama shi, ya haɗe sallar azahar da sallar la'asar. Dama kuma ya halatta ya yi jam'u taqdim ko ya yi jam'u ta'khir. To sai ya yi jam'u taqdim, kenan cikin muktarin azahar sai ya yi azahar, ya yi la'asar. To sai ya iso gida ana salloli na la'asar, walhali shi ya yi sallolin shi a can. To magana mafi dacewa, akwai masallaci ƙofar gidan shi ko akwai masallaci cikin anguwarsu, yana jin saututtukan muminai suna sallah, ya zo masallaci a yi sallah da shi, shi ya fi alkhairi, shi ya fi soyuwa. Don manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, wata rana an gama sallar la'asar ko sallar magariba, sai ya fito daga cikin masallaci, sai ga waɗansu matasa wajen masallaci suna fira. Ya ce, ku me ya same ku ana sallah ba ku shigo kuka sallah ba? Suka ce, annabi, mun yi sallah daga can wancan masallacin na cikin anguwa kamin mu taho nan. Annabi ya ce, to ko kun yi sallah daga wani wuri kuka zo kuka iske ana alkhairi, ku yi tarayya a cikin alkhairi, kar ku gajiya a cikin kun yi wani alkhairi kuma kun iske ana wani alkhairi, ku yi tarayya a cikin wannan alkhairi. Don haka idan mutum ya yi sallah a zahar da la'asar ya haɗo su, ya zo ƙofar gidansu da masallaci ko bakin shagon shi da masallaci ko dab da shi da masallaci ana la'asar, ya yi tarayya da mutane a cikin wannan la'asar, shi ya fi soyuwa. Sai ka in akwai wani uzuri ko wata lalura ko wani hamzari da zai sa ya iktifa'i da wannan la'asar ɗin da ya yi, ba sai ya bi wato wata ƙarin la'asar ba. Amma dai kawai zaune yake yana fira, a kawai kwance yake, in dai ba kila ba lafiya ba, haka kawai, to bai kamata ba. Wato yana ji muminai suna Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, ya zama bai taso ya zo yi musharaka da su ba, sai ya abin da ake ce mata khair, ko ya nafilantar da ɗaya daga cikin wa'annan la'asarori da ya yi. Lalle ya musharaka. Annabi ya yi umarni kai tsaye cewa idan mutum ya yi alkhairi daga wani wuri, alkhairi irin na sallah, ya zo ya iske ana wani alkhairi, to ya ƙara bin wannan alkhairi, alkhairin ba yawa kuma zai ƙara samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Malam Salisu Lawal wato yana tambaya shi ma, wato game da Malam Salisu Lawal daga Abuja, yana tambaya cewa wato wani mimbari ne na limamin Juma'a, amma mimbarin an rubuta sunan Allah da ayoyin Alkur'ani akan mimbarin. Shin ya halatta limamin ya hau mimbarin? To Malam Salisu, ba ni ban san, ba ka ba da kwatankwaci ba, ba ka ba da misalin yadda aka rubuta sunan Allah din ba. In dai sunan Allah ne a inda za a taka, ko sunan Allah a inda za a zauna, to bai halatta ba a hau wannan mimbari. In dai an yi rubutu inda za a taka a hau mimbarin, ko a yi rubutu inda za a zo a zauna. Amma kila in gefe da gefen wannan mimbari ne aka yi wannan rubutu, to ba za a iya cewa bai halatta ba shi limami ya hau wannan mimbarin. Sai dai bai kamata a yi haka ba, an yi bid'a. Mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wannan rubuce-rubuce a kan shi. Saboda haka sai a taka tsantsan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaihi Salisu.
Allah za ta malam na lafiya.
Barka da yamma.
Barka ya haƙuri.
Alhamdulillah ya jama'a.
Malam, Allah me za a ce ma mu limami ke gare mai yake kusan duk kowace asuba ana zanen suna a masallaci.
Na'am. Ba ni jin ka sosai, Alhaji Salisu.
Ko menene wata nasiha za a mana?
Alhaji Salisu.
Na'am.
Ba ni jin ka sosai, sai ka daga murya. Na'am.
Limamin mu yake zanen suna a masallaci da asuba, shi ne yake tambaya hukuncin haka.
Limamin da ke
Zanen suna.
Yake zuwa zanen suna?
Yake yin zanen suna a masallaci da asuba.
Ko a masallaci da asuba?
Eh.
Na'am. To insha Allah Malam Salisu
Shi ke son Allah ya samu hukuncin.
za mu tattauna wannan insha Allah ta'ala. To madalla.
Saboda haka wato shi hawan mimbari a yi sallar juma'a sunna ce ta manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Da can kamin a wato sassaƙa mashi ko kuma a ƙera mashi mimbari na katako mai kyau da zai riƙa hawa mai matakalai, a da kututturen dabino ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ke hawa cikin masallaci ya ƙara tsawo wa mutane huɗuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin huɗuba a ƙasa ba, bai hau mimbari ba. Wani lokaci ko wani abu ya cizgo, Annabi zai wata magana muhimmiya sai ya tattakala wannan mimbari ya hau, sannan ya ce ayyuhan nasu. Saka hawan mimbari sunna ce mai ƙarfi a yi wato huɗuba. To mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wannan rubuce-rubuce, balma rubuce-rubuce a cikin masallaci, a rubuta ayoyi, a rubuta hadisai, a rubuta sunayen Allah, dukkan wannan bid'o'i ne cikin kwanukan manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ba a yi hakan ba. Kuma wannan abun yana sa tashawushi a cikin mutane sadda suke sallah. Ƙawata masallatai da farfaranta su da jajajanta su da lilliƙa masu waɗansu abubuwa alamomi ne na ƙarshen duniya, alamomi ne na tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga ƙawata masallatai, ya ce in za ku gina masallatai kar ku jajajanta su da launukan fenti, kar ku maida su farare fas da launukan fenti, kar ku yi musu kaloli, ku dai ɗaukaka ginin su, su yi maganin ruwa, su yi maganin zafin rana, su yi maganin waɗansu wato sanyi da zai hana masu ibada su samu ibada. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ahmad.
Barkan ku da aiki, barkan ku da yamma.
Ina gajiya?
Lafiya kalau, lafiya lauya ayyuka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Malam Ahmad.
A gurguje na ga lokaci ya tafi.
Eh, gaskiya ne.
To dama tambaya ta ko kuma ƙarin bayani, kamar mutumin da yake makotaka da masallaci.
Na'am.
So ga shiga masallaci na kan ɗan ƙoƙari in mai nasiha, amma bai son shiga masallaci sallah, sai kirkiro masallaci a kwar gidan shi.
Ga shiga masallaci amma sai ya kirkira wani musalla.
Eh, a bakin gidan shi, ba kuma masallaci ba dai, zan ce ɗan filin gaban gidan shi.
Na'am.
So nan suke taruwa su yi sallah, kuma tsakanin shi da masallaci gida ƙwaya ɗaya ne tak, bai fi mita mu ce mita 100 kawai ba zuwa masallacin. So na tabbatar ina sauraron ku, don Allah ɗan yi nasiha ko albarkacin wannan lada 27 ya daure ya rinka ino a nuna mai rashin samun wancan lada 27 da baya yi.
Gaskiya ne. Sosai. To insha Allah Malam Ahmad za mu tattauna wannan nasihar.
To shi ne bayani na yau. Sai kuma game da sauran wasu mutane za ka ga ba su ƙoƙari su tashi za a yi tada sallah, ba za su fara alwala ba sai gab da an tada sallah tukuna.
To wannan daidai ne.
Yawwa, su tambaya ta biyu kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Na uku kuma don Allah na son malam dai game da sauran matan aure da suke hawan Facebook su dinga chatting da mazajen da ba nasu ba. A nuna musu illar wannan abu yana kai su ga halaka. So Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, amin Malam Ahmad.
Eh, Allah ya shi albarka. Na gode.
Amin, amin. To madalla. To insha Allah. To sai tambayar Malam Salisu daga jamhuriyar Nijar, yana magana cewa limamin da yake wato zanen suna a masallaci. Na'am. To ban san irin sigar da shi Malam Salisu yake magana ba ta yadda limamin yake yin zanen sunan a masallaci. To shi masallaci dai manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce an gina shi ne saboda a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shi. Ba a gina shi ba saboda waɗansu activities, waɗansu hidimomi na daban wanda suke wato ba na ibada Allah ba mai girma da ɗaukaka. Don haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Idan mutum ya zo a cikin masallaci yana cigiyar wani abu ko yana wata shela, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce don ba a gina masallaci don irin wannan ba, sai a yi masa mummunan fata cewa abin da kake nema a cikin masallacin kar Allah ya saka gane shi. Don haka idan wata hayaniya ya zo ya kaddara a cikin masallaci ko ya hukunta ya kawo waɗansu abubuwa wanda yake haƙiƙa abubuwan nan ba su cikin aikace-aikacen masallaci, ba su cikin abin da aka gina masallaci don shi, yana cutar da ɗakin Allah da abin da yake ba shi ba ne ba haƙiƙanin wato abin da wato aka tattara bayan Allah wurin don wannan aikin. Don haka wato ma damar ba za a yi wani abu ba a waɗansu wurare ko gidajen mutane don ana ganin abin nan wato akwai 'yan matsala ciki na rashin kasancewa abin nan karantarwar manzon Allah ce tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, ko bai sunnantu ba a sunna cewa a yi irin wannan ƙofar gidan wani ko a gidan wani ko kaza ko kaza ko makamancin wannan. To meye na ɗauko shi kuma a kawo shi masallaci a irin wannan halin? Misali, in an ɗauke shi da wata sigar da ba wata matsala ba ce ba, tattauna abun ne, an mana haihuwa, ina roƙon addu'a jama'a, an mana haihuwa, ko wasu abubuwan da ke dai ba su zama nauyi ko kuma ƙagara ko cutarwa ga masallata da masallacin ba, ba komai. Amma in dai zai zama wani abu ne aka ɗigirgira wanda zai zo ya kawo wasu ɗansu disturbance a masallaci, bai kamata ba. Madaukakin sarki Allah ya mana muwafaka. Ana gwada mani lokaci ya ƙure mana. Malam Ahmad daga Najeriya yana magana kan mutumin da yake wato makaucin masallaci ne, ga shiga masallaci, amma ya zo ya ƙirƙiri wani musalla dab da masallacin. Wannan ba shakka akwai makanta a ciki, akwai rashin sani a ciki, bai kamata ba, bai kamata ba. Kuma mutum yana yi ma kansa wato asara ne. Kamar yadda ya faɗa, akwai daraja 27 ga mutumin da ya tattaki ya tafi masallaci ya haɗu da 'yan uwan shi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa wato yawan tattakawa zuwa masallaci, kowane tako na kafar dama akwai abin da ake rubuta mutum na lada, kowane tako na kafa hagu akwai abin da ake goge mutum na zunubi, har ya tafi ya dawo, haɗo shi can da muminai wata lada ce. Makasudin gina masallaci yan uwa musulmi don haɗin kan al'ummar musulmi, don haɗuwa aji matsalolin al'ummar musulmi. To don mene ne mutum kuma zai zo ya ƙirƙiri wani ware kan mutane, a cire can, a cire can, a cire can? Ba daidai ba ne ba. Kamata ya a ce al'ummar dai ta haɗu. So ina gani ina takaita wannan nasiha a nan saboda yanayin lokaci, kilan Allah ya sake haɗa mu ta yi in da wannan maganan. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na.